Assalamu alaikum, mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Zuciyar Masoyi wanda Aisha Iya Bagudu ta rubuta. Zai kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Twins domin jin ci gaban labarin. Littafin Zuciyar Masoyi, babi na 58. Abdallah ya yi shiru ya zuba wa Aisha manyan idanun shi, jikinta ne ya bata kallon da yake mata. Ita ma jiyowa ta yi ta tsira masa tsamamman idanunta masu rikita masa brain. Sun jima suna kallon juna yayin da zuciyoyinsu ke bugawa at the same time. A hankali ya kira da kansa ya nuna alamun ta zo ba tare da yayi magana ba. Ta yi murmushi ta matso kusa da inda yake. Abdullah ya janyo ta jikinsa ya rungume ta yana shinshinar wuyanta. Ya dan sassauta rungumar da ya yi mata, idanunsa a rikice ya ce, "Na rasa ke ɗin wace irin mace ce." Duba, ya sa hannu ya ɗaga rigar jikinta saman ƙirjinta ya zuba wa idanu, sannan ya ce, "Kalli, babu mai gani ko a cikin riga yake." Ya ce, "Kin taɓa shayarwa ko sau ɗaya?" Ta tura hannunsa ta saukar da rigarta tana ɗan hararsa. Bai kula ba, sai ma sake manne ta da yayi da ƙirjinsa yana lumshe idanu. Muryarsa a sarƙe ya ce, "Ya zan na lura hana ki abin da kike so yana disa shi dan burbuɗin ƙaunar da ake yi min? Don haka na amince da karatun da kike so." Aisha ta kalle shi kamar ba daidai ta ji ba. Ya amsa mata da haka ne za ta yi karatunta a nan England akan duk course da take son karanta. Ta sake shigewa jikinsa haɗe da rukunkume shi don murna, shi kuma dama abin da yake so kenan. Don haka ya shiga jagwalgwala ta son ransa. To dama ita medicine take son karanta, don haka shi za ta yi. Abdallah ya ɗago ta ya ce, "Amma fa karatu kawai na amince ki, kada ki taɓa tunanin za ki yi aikin." Ta yi murmushin ta ce, "Na gode ma haka." Ta tuna dama inarta ta taɓa gaya mata komai mai wucewa ne. Ta fara karatunta cikin kwanciyar hankali, gashi ta ji daɗi sosai don Sadiq ya girma, ta samu tazara akan yadda take samun ciki. Amma sai da Abdullahi ya rinka damunta, shi fa ya ji shiru har yanzu. Karfa ta yi tunanin ciki zai hana ta yin karatu. Sai da ta fahimtar da shi akan ba haka ba ne, Allah ne bai kawo ba, sannan ya gane Allah ne ya kawo mata hutun. Abdallah zaune a falo, ita kuma tana narke jikinsa, hannunta ke yawo a jikinsa tana wasa da gashin kirjinsa. A hankali ya soma mata bayani akan sun gama yanke shawara shi da mami. Ya ce ga takardun ainihin gidansu na Kebbi za a kai wa inna da baba, cewar su koma cike da zama, an bar masa shi halak malak. Aisha ta kalle shi da kyau, gidan da ta fara gani ta ɗauka gidan gwamna ne ko dai wata sabuwar zulayar ce za a yi wa iyayenta. Take ta faɗa hakan a ranta, ba ta san duk abin da zai haɗu da iyayenta ciki in dai ba na daɗi ba ne. Cikin sanyin murya ta ce, "Daɗin Affan, wanda suka ciki fa bayan shi fa suna da gidaje wanda ake masa haya, ko kai sau biyu kana siya masa fa." Ya ce, "Na san da wannan, amma shi ma wannan ɗin mun ga ya dace ne ya zama nasa, saboda a yanzu maiwaci ne mu koma zama cikinsa. Kuma kina ganin zai ci gaba da zama haka ne ba kowa cikinsa?" Aisha ta miƙe zaune tana kallon sa, ta ji maganar wata iri. Idan har bata manta ba, mami ta taɓa cewa za ta ba wa babanta millions of naira don kawai ya raba yarsa da Abdallah. A lokaci a zatanta ko talauci ne sa ake son Abdallah ya aure ta. Ranta ya ɓaci da wannan tunanin da ta yi, ta ji tamkar a lokacin ta faɗa hakan, kuma akan kunnenta aka yi komai a cikin gidansu. Ba za ta taɓa wannan lokacin ba, gara ita za ta iya jure komai, amma iyayenta fa babu wani dalili take faɗa a ranta. Ta ce, "Daɗin Afan, ita kanta mami ta san hakan ba zai taɓa yiwuwa ba." Da mamaki ya ɗago yana kallon ta. "Mahaifiyarsa take cewa ita kanta?" Ya sake maimaita a fili. Ta ce, "Ita kanta ta san ba za a taɓa yiwuwa ba. A hakan da suke ma sun ɗan go." Tas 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 ta ji Abdullah ya yarfa mata maruka a fuskarta, yana kuma nuna ta da ɗan yatsunsa. A fusace ya ce, "Bar ganin ina son ki, tabbas ni kaina ban san iya adadin ƙaunar da nake miki ba, amma zan iya rabuwa da ke muddin kika ce za ki raina min mahaifiya. Ke zan iya barin ki gaba ɗaya ko ke wace ce a jikina." Aisha ko da ke riƙe da fuskar ta ta yi shiru, ko kwakwaran motsi ta kasa yi. Karo na farko kenan zama ya fara zama, yadda ta ji marukan haka shi ma ya ji a fuskarsa. Irinsa idanunsa haɗe da tura hannunsa cikin aljihu. Ya dunkule yana kallonta, ba zai iya jure kallonta ba, kuma ya san a lokacin ranta a ɓace yake matuƙa. Don haka ya miƙe ya bar gurin, zuciyarsa na masa wani irin suya. Ita ma ta jima zaune a nan, daga baya ta miƙe ta shige bedroom ɗinta ta kwanta. Ita kaɗai ta san abin da take sakawa a ranta, don duk kukan maƙin zuwa mata yayi a lokaci. Abdullah ko ya kasa tsaye ya kasa zaune, a ɗaki ya dinga kallon hannun da ya mare ta da shi, ya dunkule ya buga a bango. Har zuwa wani lokaci. A ƙarshe ya sake fitowa ya ɗan saci kallon inda ya barta, ba ta nan, ya san babu wata walwala a tare da ita yanzu. Don haka ya wuce gurin mami da Taufik, can ya yi ni yana gaya mata, amma ya gyara zancen sosai yadda ba za ta ga laifin Aisha ba. To sai a lokacin ma yake jin wani abu daban na ɓangaren iyayen Aisha wanda ya faru a lokacin da su mami suka je gidan ita da Mama Hafsa kafin a yi musu aure. Abdullah ya ƙara jin zafin kansa akan marukan da ya yi mata. Har dare yana tare da mami.
Tun ranar jikinsa a sanye ya baro London, ya bar wa Mami Taufik da nufin za su zo gidan washe gari. Ya kasa bacci, ya rasa duk wata natsuwarsa saboda sun sabar wa kansu bacci da ɗumin juna. Don haka ya daure ya miƙe ya nufi ɗakin ta, ya ce ko me za ta yi masa shi dai ta bar shi ya raɓu ɗumin jikinta. Ya je ya lalubi ƙofar ta, ya ji ta a garkami. Ita ko bayan ta kulle ƙofar ma barin ki ta yi a jiki gudun kada ya yi amfani da extra key. Tana jin sai ya zo ya fi sau biyar yana murɗa hannun ƙofar har da nokin, a hankali take kula shi har ya gaji ya haƙura. Washe gari da safe iske ta a kicin, bata fasa yi masa duk abin da zai ci ba saboda dukkan su ba su amince masu aiki su yi masa abinci ba, sai dai su yi iya nasu. Sadiq yana kusa da ita yana zuba mata surutu. Abdullahi ya shigo ya dan saci kallon fuskar ta. Tam take a daure kamar dai asalin Aishar da ya sani. Ya kasa magana, ya sunkuya yana yi wa Sadiq magana, ya ce "Morning, my dear." Shi ma Sadiq din ya ce "Morning, dad." Ya ce masa shine jiya ka kulle min ƙofa ko kana ji na ina ta bugawa ka ƙyale ni? To ni dai a yi haƙuri don Allah. Ta gane da ita yake, ya ci gaba da maganarsa. Sadiq ko sai tambayar sa yake dan bai gane kan maganar ba. Aisha ko da sauri ta dan hada abin da take ta shige ta bar sa a gurin. Ya miƙe ya bi bayanta da kallo, ya sa hannu ya tallaba fuskarsa daidai barin da ya mare ta, ya langwabar da kai yana jin zafin gurin har yanzu. Hannun shi duka yasa ya dafa saitin zuciyarsa da shi, a hankali ya furta "Ya Allah." Yana da ya sanin aikata abin da ya yi. Mami bata zo gidan ba sai kusan azahar. Ya fito ya dawo falo saboda zuwan nata. A gidan ta yi sallah. Aisha ta sauke da bata da wata kulawa da ta saba yi mata, wanda a zahiri kuma bata so zuwan mami ba. A lokacin suna falo duka, har Abdallah ko magana bai yi ba. Ya ji intercom na ƙara, ya miƙe ya fita ya duba. Ya ɗan jima a waje sai kuma gashi ya shigo a fusace ya bedroom ɗin Umma Affan ɗin. Dan jim sai gashi ya fito da handbag ɗinta, ya ƙaraso yana zazzagewa a ruɗe, ya ce "Kin gani ko mami? Kalli, kalli." Ya fito da passport ɗinta da komai na cikin jakar, ya ce "Duba mami, wai dan bata da hankali Najeriya take shirin tafiya ita kaɗai." Yana yi yana kallon ta yana nuna wa mami. A fusace ita ma take kallon sa amma bata ce komai ba. Abdullahi ya ce direban ta sa ya zo ya kai ta airport ne ya zo yanzu. Ya sake miƙewa a fusace ya fice, ya dawo yana watsa mata wani irin mugun kallo. Aisha ta miƙe tsaye tana son ta yi kuka, ta ce "Ni ka bar ni na zafa abuna." Ya zaburo zai sake ɗauke ta da wani marin don jin haushin abin da ta ce. Mami ta dakatar da shi, ya dinga hararar ta yana kufaran maza ya ɓaci. Mami ce ta sa baki ta ce ta zauna, shi ma ya zauna. Ta fara bata haƙuri, jin da ta yi ba za su bar ta ta tafi ba yasa ta kifa kanta kan kujera ta fara kuka sosai. Abdullahi ya gane irin yadda take kukan ko me ya taɓa zuciyarta ƙwarai. Ya ji ba zai iya jure jin kukanta ba, kawai ya miƙe ya bar gurin. Sai wajen dare sannan mami ta fara shawo kan al'amuran, sai da ta nuna musu bacin ranta sosai, wato zuwan ta ba shi da wani amfani kenan. Sannan fa jikinsa yayi sanyi. Abdullah ta fara faɗa sosai, ta nuna bai kyauta ba, sannan ta dinga yi wa Aisha maganar da ta shiga jikinta sosai. Ta ce "Kin ga akalla yanzu idan babu ni babu ke, dole yaran nan za su shiga wani hali, tunda daga jikina sai naki a yanzu a nan. Saboda haka komai rintsi ki daure ki zauna da 'ya'yanki, su ne abin alfaharinki wata rana." A nan ta juya kan Abdullah take gaya masa ba ta raba ɗayan biyu, wuyar da Aisha ta sha a farkon haihuwarsa Affan da aka ce ta tsorata har cikin ya juye, haɗi da maganar da ta yi mata a waya ne, don ko a waya awa 2 ba su yi ba da yin waya daɗi Allah ya ji kansa ya ce ga halin da take ciki. Abdullah ya dinga kallon ta yana kallon mami, shi bai taɓa jin haka ba. Sai da ya yi tunani sosai ko shi yasa ta dinga tambayar sa mami a lokacin, har ya zata ko dan mami bata zo duba jikinta ba ne. Ya dinga jin tausayin sa a ransa, tana da zurfin ciki da yawa. Har wani sanyi sanyi ya dinga ji a jikinsa lokacin. A ƙarshe mami ta haɗe su gaba ɗaya ta yi musu nasiha dole su tsaya su riƙe kansu da 'ya'yansu, tunda ita a yanzu jiran irin ta daɗi take har ta su hawaye. Har ta sa su hawaye. To kwanan mami 3 a gidan nan nasu har ta fahimci halin da Aisha take ciki. Ta kawo mata abinci, ta ga Aisha ta fice da sauri ta barta da Abdallah. Ta kalle shi sosai ta yi murmushi ta ce ai ciki ne ma da ita ake ta wannan rikicin. Ya tashi da sauri ya bayan ta, ya tarar tana toilet ta rufe ƙofar daga ciki tana kwara amai. Ya dawo gurin mami yana nuna murnarsa a fili tamkar cikin farko za ta haifa masa. Sun shirya sai dai ba kamar da ba, don Aisha ta ki kula shi ballantana ta je ga shimfiɗarsa. Shi kuma abin da ba zai lamunta ba kenan, kuma ko a gurin mami suke idan ana hira ya ji ya yi ta janta da magana ta yi banza da shi, kawai ta yi shiru ta ƙyale shi. Mami ma ta lura da hakan kuma tana rigan shi kwanciya, shi yana gurin mami kafin ya zo ta sa wa ƙofar ki. Gashi ba damar ya buga saboda mami za ta jiyo. Har daren ranar da mami za ta koma London ya rasa yadda zai yi, don haka suna zaune su uku suna hira tun dare bai fara ba. Dan Sadiq tuni har yayi bacci akan kafar mami, mai kula da shi ta zo ta ɗauke shi. Wani tunani ne ya zo masa take yayi murmushi dan ciza gefen lips ɗinsa.
Ya kalla Aisha ce, "Don Allah Ummu Affan, taimaka min da wasu files a cikin ɗaki na kusa da gado." Ta yi tsam da ranta tana kallon sa, sannan ta miƙe a hankali ta nufi ɗakin. Mami ta bi ta da kallo, ta yi murmushi ta ce, "Ka san daman haka shi mai haƙuri yake, bai iya fushi ba." Abdullah bai yi wani yunƙurin binta ba, sai ga ta ta dawo ta ce bata gansu ba. Ya sake faɗa mata inda za ta sha wahalar dubawa. Ta juya ta koma. Jim kaɗan shi ma ya miƙe yi wa mami sallama. Tana kallon sa ta yi murmushi tana sa masa albarka. Yana shiga ya sa wa ƙofar ki, tana jiyowa suka yi ido huɗu da shi. Ya gashe mata idonsa ɗaya, ta ɓata fuska ta yi kamar bata gansa ba. A hankali ya ƙaraso suka haɗu. Muryar ta a sanyaye ta ce, "Ban gansa ba." Ya sa hannu ya riƙo ta, ta goce ta ce, "Ba na son haka fa." Ya fisgo ta da ƙarfinsa ya rungume ta tsam a jikinsa, suka fara kokawa. Tana ya ƙyale ta, ita ba ta so, amma ina ƙarfinsa ba ɗaya ba, dole ta haƙura. Abdullahi ya soma romancing ɗinta yana yi, ta ci kukanta, duk ya yage mata kayan jikinta, ya yi jifa da su gefe, sai da ya raba ta da komai na jikinta. To mai saurare, bari mu dakata a nan, sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.